Ƙarshe da nake so malam ya yi warwara. Wataƙila idan ni na sani ko wani mai sauraro ya sani, malam ya kawo maganar Annabi Daniel. To wataƙila malam za mu so ya yi shi gwari-gwari. Ko? Yawwa, ya daɗa fito da ita. To misali a larabce shine annabuwa, misali kamar yadda muke da Annabi Ibrahim, Annabi Yaqub da abin da ya kama da haka. Sai ƙarshe kuma dai kusan dai duk da yanayi na lokaci da abin da ya kama da haka, na ga malam ya yi tambayar amma bai buɗe ta ba. Misali da yawan mutane musamman musulmi za mu ce ai daren Lailatul Qadari a cikin ranaku 10 ɗin nan na ƙiyamul lail na azumi a ciki ake ganin su da abin da ya kama da haka. Kenan kaga kamar yadda malam ya yi bayani, wataƙila baiwa ce kamar yadda Allah ya ga in ya ga dama, ko da ba azumi ba ne, ko da ba wannan dare 10 ba ne, ma'ana kwanaki 10 nan, sai Allah ya lamunce wa mutum, Allahu a'lamu. To wayannan dai su ne a taƙaice zan so malam ya ɗan daɗa emphasizing akai da sauransu da abin da ya kama da haka.
To ban san ko malam zai iya dunkule shi a minti 5 saboda yanayin lokaci, ka san shirin yana tafiya da lokaci. Saboda yanayin lokaci.
Maganan dai harkar noma, dole dama akwai kowane abu yana da side effect nashi. Ko da fetur ɗin, ai kaga wanda suke aiki duka a ma'aikatan fetur, ina ganin ma dole su har madara ake ba su da sauran saboda chemical. To haka shi ma ma'adanan, sai dai kawai kamar yadda ka yi magana, ya kamata ya amfani ne da na'urori na zamani don ya rage dalma ɗin, saboda dalman na shiga tana ɓata jini, in ya zo da ajali ma sai a mutu. To wannan ya kamata hukuma ta canja wannan abu. Sannan alhamdulillah, maganan yanzu noman an riga an ɓata ƙasan, dole sai da takin zamani.
Sai da takin zamani.
Amma kaga kamar su Turawan da suke suna da wayo. Idan ka je America ko Turai za ka sayi abinci ko wani abu, ga za a ce wane kake so, na takin zamani kake so ko na takin gargajiya? To idan na takin zamani ne za a saida maka shi misali a ce dala 5. To na takin gargajiya ba sai ya kai dala 8.
Saboda ya fi inganci, ya fi kuma taste a baki, ya fi.
Saboda wannan akwai wani abu sinadarin da zai, shi yasa kaga mafi yawanci yanzu mutane, mutum bai kai shekaru da yawa ba sai ga baya iya wasu ayyukoki, ya jikin shi ya sukurkuce. So wannan yana daga ci a taƙaice dai kenan. To alhamdulillah, wannan mukarrabin Buhari mai sunan shi Abba Kyari.
Marigayi kenan.
Marigayi. Ya yi ƙoƙari har ya inganta gidajen ma'aikatan taki har 31 a cikin nan ƙasan. So takin har ya zo ya koma 5,000, 5,500, wanda da har ya kai dubu kusan 18. Yauwa. To nan gaskiya gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari. To muna son Buhari kada ya tsaya a nan, ya ƙara ƙoƙarin ne a kai. Kamar yadda Abba Kyari ya zai, Allah ya sa wanda ya maye gurbin shi, shi ɗin ma zai iya abin nan kawo ci gaba irin wa'annan abubuwa Yauwa.
ya dasa daga inda ya tsaya.
Sannan kuma gwamnati a sa irin community haka, ya zama gwamnati tana ba da gudunmawa na kuɗin tallafi, bashi. Ba wai a baka kyauta ba, bashi. Turawa abin da suka ci gaba, suna ba manoman su bashin kuɗi cikin sauƙi, kuma su za su sayi amfanin gonan kuma da daraja.
Sarƙaƙiya, wani hanya masu wahalan samun bashi.
Yawwa, to ita gwamnati ya kamata ta faɗaɗa wannan, ko da akwai shi, to ta faɗaɗa shi. Wani abin da ya kamata kenan. Sai kuma na maganan Annabi Daniel.
Annabi Daniel.
Shi Annabi Daniel, yanda ka san a ce Ibrahim ko Musa, to Daniel shi ma suna ne independent. Sunan Ba laƙabi ba ne.
Ba laƙani ba ne.
Sunan kenan Daniel.
To ina aka samo shi, malam? Ni ban taɓa ji.
Cikin Bani Isra'ila ne.
Sai dai kawai mostly a Bible ne ke ji Daniel, amma
It means a Qur'ani ya zo ne Ko hadisi ko wani
Annabawan Bani Isra'ila. Hadisai sun zo da dama kuwa. Har annabi ma sallallahu alaihi wasallam yana yawan comment akan shi. Saboda haka suna ne independent. Inda zaka ce Ibrahim, Musa, Ismail, shi ma Daniel haka ne sunan shi. So abin da ya sa mafi yawanci akwai wasu abubuwa da muka yi sharing da mutanen da aka ba Attaura da Injila. Ba magana tana da faɗi ne.
To amma tunda mun share da su akan wasu abubuwa.
Ai za mu dawo, tunda za mu so nan gaba a gaya mana wani hadisi guda ɗaya wanda za mu je mu ma mu binciko shi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya comment din akan shi.
A ba da reference da shi.
Gaskiya ne.
Annabi Daniel.
Sannan kafin malam ya karkare, kusan wannan hirar ta iya zama kaso me ake cewa?
Sosai kuwa.
Akwai ci gaba, eh.
In kuma za ka roƙa mana alfarma jibi, tunda muna free, mala ya daɗa ba mu awa ɗaya.
Abinda dalili a nan- Dalili a nan Dalili a nan, wato kashin bayan ci gaban duniya ko al'umma ya ta'allaka ne akan ilimi.
Ko za mu ga yiwuwar shi.
A ɓangaren ilimi ɗin nan, duniya yanzu ta nuna sai an tafi tsari na kimiyya da fasaha. Ina son mu ɗauki maudu'i akan wato jawo hankalin matasanmu akan ilimi na kimiyya, tunda muna maganan yanzu Yanzu muna magana ne a misali ta artificial intelligence.
Tab, awa 10 ke.
Kuma ga yadda ilimin yaran mu suka ɗauki ilimin. Na ɗaya, da yawan mu ba mu da culture ta karatu. Na biyu, ba mu yarda da tsari na bincike ba. Na uku, muna yawan ƙaryata abu ko da ku zahiri.
Masu kallo, ina ganin za mu dakata a nan saboda yanayin lokaci. Idan Allah ya kai mu lokaci na kamar yadda shi ainihin bakon namu Alhaji Habibu ya roƙa, to za mu gayyo haka, za mu roki malam mu gani in Allah ya so yadda. A madadin shi Malam Shi Albani da kuma Alhaji Habibu daga Kano, sai kuma SMB shi ma daga Kano mazaunin Lagos, Salisu Umar nake cewa, madadin Abdullahi Baban Isu da ya riƙe mana kyamara nake cewa a kasance da mu a shiri na gaba. Assalamu alaikum.